Yakan firgita wasu, wasu sukan ji damuwa in sun yi, musamman mata wanda ba su da aure. Wannan ba komai ba ne, shine kamar yadda muka rubuta muku, mafarkin saduwa kenan. Eh, mafarkin jima'i. Shi namiji mafarki yana tarawa da mace, ko kuma mace ta mafarki tana tarawa da namiji. Menene fassarar wannan mafarki? Da yawa wasu mata in suka tashi suka ga haka, sukan tsinci kansu cikin damuwa da ɓacin rai, su ga mene. Wani namijin in yayi sai ya dinga ganin to ko wani saɓo ne yake yi, ko wani abu ne makamancin wannan. To yana da kyau a tara hankali sosai a ji da wato ma'anonin da fassarar jima'i, saduwa, take ƙunshe da shi a cikin mafarki. Duniyar mafarki, ƴan uwa, daban take da duniyar mu wannan da muke rayuwa da ita, muke rayuwa cikin ta. Saboda haka duniya ce ta ma'ana. Abubuwa ne wanda kowane abu akwai ma'anar da yake ɗauka, wadda za ta iya zama irin ma'anar nan, za ta kuma iya zama tana da wata ma'anar, musamman idan mafarki mai sakayayyen saƙo ne. To zaka samu duk abin da kake gani a can duniyar mafarki, to kuma ba lallai actual ya zama abin da yake can shine ma'anar shi a nan ba. Zaka samu abin da yake a nan ba mai kyau ba ne, can kuma a can duniyar zaka ga wani bayani yake yi mai kyau. Saboda haka